To jama'a, in Najeriya dama sun hau kan shugaban ƙasar Najeriya, President Bola Ahmed Tinubu, bayan da ya karrama ɗaliba da ta lashe gasar turanci ta duniya gabaki ɗaya. Da kasance faɗin satutukan da gabata ne wannan yarinyar mai suna Nafisa Abdullah, mai tsawon kimanin shekara 17 a duniya, ta ciwo Najeriya lambar yabo bayan da ta zama gwana a ɓangaren turanci a duniya gabaki ɗaya. Lokacin da ta ciwo Najeriya wannan lambar yabo, manyan manyan mutane a arewacin Najeriya har ma malaman addini suka hau kan shugaban ƙasar Najeriya, cewa ya gwangwaje Nafisa Abdullahi da sauran waɗanda suka taka rawa a wannan gasar. Kudan dalolin da ya gwangwaje 'yan ƙwallon Najeriya lokacin da suka lashe kofin Afirka na mata. Bakin cikin mutane da dama fa, shugaban ƙasar Najeriya bai karrama wannan yarinyar ba. Dama daga cikin suka bayyana cewa wannan kawai tsaba kabilanci ne na shugaban ƙasar Najeriya. Ko kwatsam sai shugaban ƙasar Najeriya ya ƙara dasawa 'yan arewacin Najeriya bakin ciki. Ya gwangwaje Nafisa Abdullahi da maƙudan neron da suka kai ₦200,000. Kuɗaɗen ba wani talaka ne ya bada su ba, gwamnatin tarayya ce ta gwangwaje wannan yarinyar da waɗannan maƙudan kuɗaɗen ₦200,000. Bai da cafa wannan babban abin kunya ne a ce gwamnatin tarayya tana kyautar ₦200,000 kacal. Kuɗaɗen ya kasance zakara ne ya je gasar turanci ta duniya ga baki ɗaya zo first position. Me ra'ayin ga waɗannan kyautar maƙudan nerori da gwamnatin tarayya ta baiwa wannan ɗaliban mai suna Nafisa Abdallah? Mu haɗe comment section. Allah kamar jagora.